وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. سورة الماعون، Sura ta 107 daga cikin surorin Ƙur'ani. Wannan sura ita ce za mu karanta a yau insha Allahu ta'ala. Tana karantar da mu dangane da wasu mutane guda biyu. Wannan shine ainihin darasi da ke cikin wannan sura, wanda tilas ne kowane musulmi ya kiyaye domin saƙo ne na Allah Maɗaukaki. Ita Suratul Ma'un tana magana ne game da kafiri da kuma munafiki. Kenan suran tana magana ne akan mutanen banza, Allah ka sa ba ma ciki. Ta yi magana game da kafiri, ta yi magana game da munafiki. Domin duk mutumin da ya ƙi Allah to ɗayan biyu ne, ko dai ya zama kafiri ko kuma ya zama munafiki. Idan ka ce shirka, shirka nau'i ne na kafirci. Da yawa a Ƙur'ani Allah ya tabbatar mana cewa shirka da kafirci matsayinsu guda ne, domin dukkan su ƙin Allah ne. Wato idan ka tattara mutane makiya Allah za ka samu ɗayan biyu ne, ko dai makiyin Allah ya zan kafiri ko ya zan munafiki. Kafiri shine mutumin da zahirinsa da baɗininsa maƙiyin Allah ne, maƙiyin manzon Allah, maƙiyin karantarwar musulunci. Wannan shine kafiri, mutumin da ciki da waje, zahiri da baɗini, ba shi ba Allah ba kuma addinin Allah. Wannan shi ake kira kafiri. Yana da wasu siffofi nashi na musamman waɗanda ake gane shi da su. To shi ko munafiki mutum ne wanda a zahiri mutumin kirki ne, a zahiri wato a waje a siffa in ka gan shi sai ka gan shi mutumin kirki. Wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma' liqawlihim. Munafiki in ka gan shi siffarsa tana baka sha'awa, in ya buɗe baki yayi magana, maganarsa tana kama hankalinka. Amma a ɓoye maƙiyin Allah ne, maƙiyin manzon Allah, maƙiyin karantarwar musulunci. Allah ka tsare mu. Waɗannan mutane kashi biyu su ne darasin wannan sura. Yana da kyau mu kiyaye halinsu, domin duk magana da Allah ke yi a cikin wannan sura magana ce a game da wata siffa mara kyau, ko dai siffan ta zama ta kafiri ko kuma siffa ce ta mumini, ta munafiki. To, wato ita wannan sura Allah Maɗaukaki ya kasa ta kashi biyu. Kashi na farko sai ya fara magana a kan kafiri, domin shi ne wanda laifinsa ya fi girma, shi ne wanda ya barranta ga Allah da manzon Allah da kuma addinin musulunci. To sai Allah ya fara magana a kansa. Rabin wannan sura yana magana ne akan kafiri. Yana da wasu siffofi guda uku shi kafiri, amma bari a karanta mana ayoyi guda uku, domin waɗannan ayoyi guda uku na farkon Suratul Ma'un duk suna magana ne akan kafiri tsantsa. Allah ka kare mu. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين.
Allah Maɗaukaki ya fara da kafiri a wannan sura. Yace ara'aita allazi yukazzibu bid-dini fadhalika allazi yad'u al-yatima wala yahuddu ala ta'amil miskin. Ittifakan abubuwa guda uku ɗin nan ko ayoyin nan guda uku dukkan su Allah maɗaukaki yana magana ne akan kafiri, ya ce ko shin kaga mutumin da yake ƙaryata addini? Ara'aita allazi yukazzibu bid-dini, ko shin kaga mutumin da ke ƙaryata addini? Wannan tambaya ba ta buƙatar amsa, domin akwai tambayar da ake yi wadda ba a buƙatar amsanta, tambaya ce ta jan hankali. Ko kaga wancan, wato kamar ana nufin mutumin banza ne. A ra'aita allazi yukazzibu bid-dini, ko shin kaga mutumin da yake ƙaryata addini? Wannan kalma ta addini ta zo gurare 62 a cikin Ƙur'ani da alifun da lamun, addini mu'arrafan, kuma duk inda ta taho da alifun da lamun tana ɗaukan ma'ana kashi biyu. Ma'ana ta farko tana ɗaukan ma'anan addini, ma'ana ta biyu tana ɗaukan ma'anar ranar tashin kiyama. Wato wannan ɗaya ne daga cikin sunaye na tashin kiyama. Ana kiran kiyama da suna yawmuddin, kamar yadda ya taho cikin Fatiha. Allah Maɗaukaki ya fara da cewa alhamdulillahi rabbil alamin.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
Allah maɗaukaki ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Ar-Rahmanir Rahim, Allah mai rahama, Allah mai jin kai. Maliki yawmiddin, sai ce Allah mai iko a ranar addini. To jingina addini da aka yi da kalma ta al-yawmu, wannan shi yake nuna maka cewa kalmar addini a nan kalma ce da take bayyana mana wata suna daga cikin sunayen tashin kiyama. Akwai wurare da yawa a Ƙur'ani da Allah maɗaukaki yake mana bayanin yawmuddini, yawmuddini. Idan kalmar ta zo da yawmu a siyaƙinta, to wannan yana nuna maka ana magana ne akan tashin kiyama. Misali a suratul Hijr, Allah ya ce ma Iblisu, qala ya Iblisu ma laka alla takuna ma'a sajidina.
قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين؟ قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون. قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين.
Qala lokacin da Allah ya halicci annabi Adam, ya ce wa mala'iku su yi ma annabi Adam sujjada, duk suka yi sujjada, Iblis ya ƙi yin sujjada. Sai Allah ya tambaye shi ya ce ya Iblis malaka Allah ta kuna ma'a sajidina, me ya same ka baka zan cikin masu sujjada ba? Qala sai ya ce masa lam akun li asjuda li basharin khalaqtahu min salsalin min hama'in masnun. Bai yiwuwa in yi sujjada ga mutum wanda ka halicce shi daga laka, bi ma'ana daga ƙasa, yumɓu. Qala sai Allah ya ce masa fakhruj minha, to ka fita daga ita wannan aljanna, ko ka fita daga sama, fa innaka rajim, saboda an tsine maka. Wa inna alayka la'nata ila yawmiddin, kuma wannan tsinuwa tana nan akan ka har zuwa ranar hisabi. Yawmiddin, ranar addini, ranar addini, ranar tashin kiyama. A suratu Zariyat nan ma Allah ya ce inna ma tu'aduna lasadiqun.
إنما توعدون لصادق وإن الدين لواقع والسماء ذات الحبك إنكم لفي قول مختلف يؤفك عنه من أفك قتل الخراصون الذين هم في غمرة ساهون يسألون أيان يوم الدين.
A cikin suratu Zariyat can baya Allah ya ce da farko wa inna dina lawaqi', lallai addini zai auku, lallai addini zai auku, bi ma'ana lallai hisabi zai auku tsakanin bayi. Yaushe ne za a yi hisabi? Ranar tashin kiyama. A can gaba kuma ya ce qutilal kharrasun, Allah ya la'anci maƙaryata waɗanda suke ƙage ƙarya su jingina ma addini. Alladhina hum fi gamratin sahuna. Allah ya ce yas'aluna ayyana yawmuddin, suna tambaya yaushe ne ranar addini, bi ma'ana yaushe ne ranar hisabi. Inda duk kaga an sa yawmuddini ana nufin ranar hisabi, kama suratul waqi'a ce summa innakum ayyuha dalluna almukazzibuna.
ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الحيم هذا نزلهم يوم الدين.
Allah da ya bayanin kafirai ya ce summa innakum ayyuha dalluna almukazzibuna, sannan ku batattu masu ƙaryata wa'azi ga irin makomarku a kiyama. Ya siffanta irin abincin kafirai, la'akiluna min shajarin min zaqqum ko famali'una min halbutun fasharibuna alaihi min alhamim fasharibuna shurbal him. Sai Allah ya ce hadha nuzuluhum yawmaddin, masaukin su liyafar da za a yi makafirai kenan yawmaddin, a ranar hisabi. Allah ka tsare mu. A suratul ma'arij har yanzu Allah ya ce wallazina fi amwalihim haqqun ma'lumun.
والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين.
Ana siffanta mutanen kirki ya ce wallazina fi amwalihim haqqun ma'lum, mutanen kirki su ne wanda cikin dukiyarsu akwai hakki sananne, akwai wani hakki sananne lissa'il wal mahrum, wanda suka keɓe don wanda ya zo ya tambaye su da wanda ma ya ƙi tambaya. Hakki sananne akwai zakka, suna ba da zakka mutanen kirki. Sai Allah ya ce wallazina yusaddiquna bi yawmiddin, kuma mutanen kirki su ne waɗanda suke gaskanta ranar hisabi, yawmuddin. A suratul muddathir kafirai in aka sa su wuta ana tambayan su ma salakakum fi saqar qalu lam nakum minal musallin.
ما سلككم في سقر قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين.
Aka ce musu ma salakakum fi saqar, me ya shigar da ku cikin wuta, wutan saqar? Qalu sai kafirai na cewa lam naku minal musallin, ba ma cikin masu sallah, wa lam naku nut'imul miskin, ba ma cikin waɗanda wato ba mu kasance muna ciyar da talakawa ba, wa kunna nakhudu ma'al kha'idina, muna shishigi tare da masu shishigi na addini, wa kunna nukazzibu bi yawmiddin, kuma mun kasance muna ƙaryata ranar hisabi. Wa kunna nakhudu ma'al kha'idina, ko sai ce wa kunna nukazzibu bi yawmiddin. A suratul infitari nan ma kuma Allah ya ce kalla bal tukazzibuna bid-dini wa inna alaykum
كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله.
Allah ya ce kalla bal tukazzibuna bid-din wa inna alaykum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'aluna. To kuna ƙaryata ranar hisabi, gashi sama da ku akwai wasu mala'iku da suke rubuta duk abin da kuke aikatawa. Can a ƙarshen sura yake tambaya wa ma adraka ma yawmuddin, ko thumma ma adraka ma yawmuddin, ya ba da amsa da cewa yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a. Ranar hisabi ita ce ranar da wani rai bai mallakan wani abu ga wani rai, bi ma'ana wani mutum bai cecen wani mutum. Wal amru yawma idhil lillah, al'amari baki ɗaya a ranan yana hannun Allah.
To za ka samu guri har 62 a cikin Ƙur'ani da Allah yake kawo kalma ta addini, addini, addini. Amma duk inda kalmar addini ta zo nukura, babu alifun lamun, to ana nufin addini, bi ma'ana addini da mutum ya riƙe. Kamar misali a suratu Ala Imran ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu.
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, wanda duk ya biɗi wani addini wanda ba musulunci ba. Kun ga kalmar addini a nan ta zo da nukura, babu alifun lamun. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, a suratul nisa'i ya ce wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi.
ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا.
Wa man ahsanu dinan, waye yafi kyawun addini, mimman aslama wajhahu lillahi, fiye da wanda ya mika rayuwarsa ga Allah, wa huwa muhsin, yana mai kyautatawa, wattaba millata Ibrahima, wattaba millata Ibrahima mene hanifa. Mutumin da ya bi tafarkin Annabi Ibrahim yana mai karkatawa ga addinin musulunci, waye fi shi kyawun addini? Kun gana ya taho da kalmar addini da nukura. Suratul Ma'ida Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Ma'ida Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, yau na cika muku addininku, dinakum, wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina, na yarda muku musulunci shine addinin ku. Kaga duk inda kalmar addini ta zo a Qur'ani da nukura, babu alifun lamun, to wannan kalma tana nufin addini kawai. Amma in ta taho da alifun lamun, to tana ɗaukan ma'ana biyu, ko dai addini ko kuwa ana nufin ranar hisabi. Na sa mu karanta ayoyin nan saboda in sa Allah rama ya wartsake don ba shi jin daɗi. Karatun Qur'ani ko magani ne ko? To Allah maɗaukaki ya ce ara'aita allazi yukazzibu bid-dini, shin kaga mutumin da yake ƙaryata addini? Wace kalma, wace fasara za mu ba ma wannan kalma ta addini? Yana ƙaryata ranar hisabi, ittifaqan tsakanin malaman tafsiri. Waye yake ƙaryata ranar hisabi? Ga yamin kafiri. Kafiri shine wanda bai yarda za a tashi bayan an mutu ba, za a yi hisabi. Ka san akwai irin waɗannan kafiran, ba su yarda akwai tashin kiyama ba, ba su yarda za a yi hisabi ba ranar tashin kiyama. Shine can baya mun karanta cikin ayoyin da Allah ya kawo mana, yana cewa Allah yana cewa kalla bal tukazzibuna bid-din, kuna ƙaryata ranar hisabi, wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'aluna. Kuna ƙaryata ranar hisabi, gashi kuma akwai mala'iku suna rubuta duk abin da kuke aikatawa. Wannan siffa ce ta farko ta kafiri, yana ƙaryata ranar hisabi. Munafiki bai ƙaryata ranar hisabi, amma kafiri a fili yake ƙaryata ranar hisabi. To sai aka kawo mana siffa ta biyu ta kafiri. Ara'aita allazi yukazzibu bid-dini fa zalika allazi yad'u al-yatima. Wannan mutum shine wanda yake tunkuɗe maraya. Kuga kalma ta yad'u, tsananin balaga na Qur'ani. Ba a ce yana rowa da maraya ba, ba a ce yana dukan maraya ba, sai aka ce yana tunkuɗe maraya. Kaga ana nuna maka mutumin mugu ne ko mutumin banza ne, yana tunkuɗe maraya. Ya du'ul yatim, siffa ce mubalaga ta nuna cewa mutumin nan ba shi da halin ƙwarai. A suratul Tur Allah ya ce fa wailun yawma idhil lil mukazzibina alladhina hum
فويل يومئذ للمكذبين الذين هم في خوض يلعبون يوم يدعون إلى نار جهنم دعا هذه النار التي كنتم بها تكذبون أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم إنما تجزون ما كنتم تعملون.
Allah ya ce fawailun yawma idhil lil mukazzibina. Wancan sura, suratul Tur, tana fassara maka suratul Ma'un. Abin da suke bayani akai kusan ɗaya ne. Fawailun yawma idhin lil mukazzibina ara'aita alladhi yukazzibu bid-din ko fawailun yawma idhin lil mukazzibina. To bone a wannan rana ta kiyama ya tabbata ga masu ƙaryatawa, masu ƙaryata ina? Masu ƙaryata wa'azin Annabi Muhammad, masu ƙaryata akwai tashin kiyama, masu ƙaryata akwai wuta, akwai aljanna. Mukazzibu daban da alkazibu. Alkazibu mai ƙirƙiran ƙarya, almukazzibu fa wanda za a faɗa masa ya ce ƙarya ne. Mai ƙarya da mai ƙaryatawa da bambanci ko? Mai ƙarya shine alkazibu da larabci, almukazzibu fa wanda za ka yi magana ka gama sai ce ƙarya ne. Allah ya ce duk mai ƙaryata wa'azi bone ya tabbata gare shi ranar tashin kiyama. Alladina hum fi khawdin yal'abuna, waɗanda suke cikin barna suna ta wasa a duniya. Sai Allah ya ce mana yawma yud'auna ila nari jahannama da'a, ranar da ake tunkuɗa su zuwa ga wutar jahannama matuƙar tunkuɗawa. Yanda suke tunkuɗe maraya duniya, haka Allah zai tunkuɗa su cikin wutar jahannama. Allah ka tsare mu. Yawma yud'auna ila nari jahannama da'a. Ka duba yadda ɗan sanda ke kama mai laifi. Idan ɗan sanda ya kama mai laifi, bai tura shi a hankali, daidai ƙeyan sai ke sa kulke na zungure shi, mutafi sai mun isa. Yana nuna maka wulaƙanci ga wannan mutumin ko? To haka ake tura ɗan wuta cikin wutar jahannama. Ba a ɗan kora shi wai tafiyar mai ɗan sauƙi, a'a, tura shi ake ya kife, a ja shi da fuskansa, a jefa shi cikin wutar jahannama. Allah ka tsare mu. Sannan kuma ana ce musu hadhihi naru allati kuntum biha tukazzibuna, wannan ita ce wutar da kuka zan kuna ta ƙayyatawa. Sai a ce musu afasihirun haza, to wannan sihiri ne, am antum la tubsiruna, ko ba kwa gani ne? Shin wannan wutan gaskiya ne, idanunku suna tabbatar muku wuta ne, ko a'a sihiri ne ake muku? To islauha, ku shige ta, fasbiru aw la tasbiru, ko ku yi haƙuri ko kar ku yi haƙuri, sawa'un alaikum, duk ɗaya ne. Inna ma tujzauna ma kuntum ta'maluna, ana dai saka muku abin da kuka yi ne a duniya. Abin da kai a nan duniya shi kake samun sa a lahira. Siffa ta cutar da maraya ba siffa ce ta munafiki ba, siffa ce ta waye ma? Siffa ce ta kafiri. Mutumin da bai yarda ma akwai ranar hisabi ba, dan duk wanda zai iya cutar da maraya, to wannan mutum bai yarda cewa akwai ranar hisabi ba. Shi yasa da Allah ya tashi magana akan wanda ke cin dukiyar maraya sai ce inna ma ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira, kuma waɗannan da sannu sai sun shiga wuta. Duk wanda ya ci dukiyar maraya yana cin wuta ne a cikinsa. Idan aka bar ma maraya to an bar ma jidali, wani ƙaton aiki ne. Kar ka yadda ka karɓe shi sai an yi a rubuce da kuma shaidu. Yadda musulunci ya karantar da mu kenan, darasi da ke cikin suratul Nisa'i. An mutu an bar maraya, wani ga marayu za ka riƙe, sun ce to ina shaidu, ku zo a kawo takarda, yau ranar kaza ga watan kaza an bani marayu kaza ko maraya ɗaya in riƙe shi, an bani dukiyarsa naira 1000 kaza da shaidan wane da wane har ma da mai unguwa a gurin. Sannan an yi da ni zan ringa jujjuya wannan dukiyan, an yi min albashi za a riƙa biya na 100 kaza a wata, ko in na samo riba za mu kasa, zan ɗauki percentage kaza cikin 100. To haka nan za ka riƙa tasarrufin wannan dukiya kana kulawa da marayun nan. Ranar da duk suka girma in za ka ba da wannan dukiyan za ka maida musu abinsu, dole sai ka kira waɗannan shaidun su taho a zo da wannan takarda. Ribar da duk ake samu ana rubucewa, shaidu suna gani. Ranar da za ka miƙa komai na nan a rubuce, babu cuta babu cutarwa, la barara wa la dirara. To wannan ka kuɓuta. Amma an kawo maraya an baka ka karɓa, ka ɗau dukiyansa ka shiga cikin naka, ba ka ma lissafin nawa riba ke samuwa ta sashin dukiyar maraya tunda ka haɗa da naka.
Ba a sani nawa ne ribarsa daga cikin abin da kai ka saka naka na jari, baka sani ba. To wallahi mutum yana cin wuta cikinsa. Riƙon maraya yana da wuyan gaske, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gargaɗe mu kafin ya mutu cikin wasiya da manzon Allah ya yi kafin Allah ya zara ransa, akwai kulawa da maraya. Shi yasa Allah ya saka cutar da maraya cikin siffofi na wanda bai yarda ma akwai ranar hisabi ba. Ara'aita allazi yukazzibu bid-dini, kaga wanda yake ƙaryata ranar hisabi, wanda bai yarda akwai ranar da za a yi hisabi ba, fadhalika allazi yad'u al-yatim, wannan shi yake tunkuɗa maraya, yana cutar da shi. Ba a ma yi magana wanda yake cutar da marayan ba, wato wanda ke cutar da dukiyar maraya ba, sai aka ce wanda ma yake tunkuɗa maraya. Ka tunkuɗa maraya ma kana tare da wata siffa ta waɗanda ba su yi imani da ranar hisabi ba. Allah ka tsare mu. Ta siffa ta uku ta kafiri, ba ma musulmi ba, siffa ce ta kafiri, shine Allah ya ce wala yahuddu ala ta'amil miskin, baya kwaɗaitarwa a ciyar da talaka, baya kwaɗaitarwa wajen ciyar da talaka. La yahuddu, wannan ma da balaga cikin kalman nan da Allah maɗaukaki ya ce la yahuddu, a tafsirin Imam Al-Qurtubi malamai suka ce me yasa Allah ya ce bai ce baya ciyar da talaka ba, sai ya ce baya ma kwaɗaitarwa a ci da talaka. Kaga wannan rawar tasa ta kai makura ko? Shi bai ciyar ba ma bai ciyarwa ba, baya ma kwaɗaitarwa a ciyar da talaka. Saboda haka ya ƙi ya ciyar, idan ya ga kuma mai ƙoƙarin ya ci da talaka zai hana shi. Ka za ka shagwabawa ne ƙato kamar wannan lafiyayye, ka bar shi ya tafi ya yi huɗa ko ya noma ya samu kuɗi, kullum kake ba shi cefane. To wannan yana tare da siffa ta mutanen banza kuma siffa ta kafirai. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, yadda wannan kalma ta zo cikin suratul ma'un haka ta zo cikin suratul haqqa. A cikin suratul haqqa ya ce innahu kana la yu'minu billahi al-azim.
إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين.
Innahu kana la yu'minu billahi al-azim. A cikin suratul haqqa Allah yayi bayanin irin azabar da za a ma kafiri, sai ya ce abin da yasa za a masa irin wannan azaba saboda bai imani da Allah mai girma. Kun ga kafiri ne kenan. Innahu kana la yu'minu billahi al-azim, wanda baya imani da Allah mai girma, fa zalika allazi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin, baya kwadaitarwa a bisa abincin talaka. Sai Allah ya ce falaysa lahu al-yawma hahuna hamim, a duniya ba shi da masoyi cikin talakawa, a nan lahira ba shi da kuma masoyi. Wala ta'amun illa min gislin la ya'kuluhu illa al-khati'un, babu mai cin irin wannan abinci na yan wuta gislin sai masu ganganci. Su waye masu ganganci? Waɗanda ba su kwaɗaitarwa wajen ciyar da talakawa. Duk inda Allah ka kawo magana dangane da ciyar da talaka, idan ka je ce wani baya kwaɗaitarwa a ci da talaka, to zaka samu wannan mutumin kafiri ne. Nan suratul ma'un Allah ya ce a ra'aita alladhi yukazzibu bid-din, wanda yake ƙaryata ranar hisabi, fa zalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. A suratul haqa Allah ya ce innahu kana la yu'minu billahi al-azim, bai ma yarda akwai Allah ba. Duk wanda bai iya ci da talaka, bai kwadaitarwa a ciyar da talaka, wannan bai yarda akwai Allah ba. Kuma gaskiya ne, ya ɗauka hikimarsa, dabararsa ita ce ta bashi dukiya. Kuma rashin hikimar wancan da rashin basiransa su ne suka hana shi samun arziki. Da a ce ya yarda akwai Allah, to da zai taimaka wa talaka, don da zai gane kenan hikimarsa da dabararsa ba su ne suka bashi arziki ba. Duk wanda ya san Allah ke bayarwa, Allah ke hanawa, to zai taimaka ma wanda bashi da shi. Amma idan ka ga mutum baya taimako da dukiyansa, to wallahi ya kaddara cewa karfinsa ne ko hikimarsa ta bashi dukiya. Allah ka tsare mu. Waɗannan abubuwa guda uku sifofi ne na kafirai: rashin imani da ranar hisabi, kuntata ma maraya, sannan rashin ciyar da talaka da kuma kwaɗaitarwa ma a ci da talaka.
To Allah ya bayyana mana siffofin kafiri, rabin suratul ma'un kenan. Dama magana take akan mutanen banza, mutane biyu, da kafiri da kuma munafiki. To sai aka dawo sashin munafiki, wanda munafikin nan mun gaya muku bambancinsa da kafiri. Shi munafiki zahirinsa mutumin ƙwarai ne, amma a ɓoye a cikin zuciyarsa mutumin banza ne. Allah ka kare mu. Wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum ko wa in yaqulu tasma' liqawlihim. Idan ka gansu jikinsu ya baka sha'awa, idan suka buɗe baki suka yi magana, saboda daɗin maganar da iya maganar sai ka kasa kunne ka saurara. Ashe munafiki mutum ne wanda a zahiri mutumin ƙwarai ne, maganar sama a zahiri magana ce ta mutanen ƙwarai, illa iyaka zuciyarsa ce take kunshe da kafirci. To da Allah ya tashi mana bayanin rabin wannan sura, da zai mana bayani akan mutum na ƙarshe da aka yi maganarsa a cikin suratul ma'un, sai ya kawo kalmar wailu. Me ya ce? Karanta mana sauran suran gaba ɗaya.
ويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
Akwai wani abin lura dangane da wannan wurin. Kai za ka ce kafiri ya fi munafiki wato saɓo, tunda shi munafiki ya ma yarda akwai Allah a zahiri, a baɗini ne bai yarda ba. Shi kafiri zahiri da baɗini duka bai yarda akwai Allah ba. To amma ku duba, da Allah ya tashi magana game da kafiri bai kawo kalmar wailun ba, sai da ya zo zai yi magana akan munafiki, sannan sai Allah ya ce fawailun. Rabin suran ana magana ne akan munafiki. Da Allah zai tashi magana kan munafiki, kafin ya faɗi siffofin munafiki sai da ya ce fawailun, to bone ya tabbata ga wanda za mu yi bayanin siffofin shi ɗin nan. Kun ga yana nuna muku cewa munafiki haɗarinsa ya fi tsanani ga al'umma fiye da kafiri. Munafiki ya fi nisantar Allah a wato a nan duniya da kuma kiyama fiye da kafiri. Shi yasa Allah ya gaya mana a suratul nisa'i, makomar munafiki tana mafin na kafiri muni. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar.
إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا.
Allah ya ce innal munafiqina, lalle munafikai, fi darkil asfali minan nar, a wuta ana sa su ne wato rami na can ƙasa. Allah ka tsare mu. Wallan Allah ya ce lan tajida lahum nasira, ba za ka taɓa sama musu mai taimako ba. Bi ma'ana mutumin da duk ya zama munafiki, Allah ya sa shi wuta, bai fita har abada. Kun ga makomar munafiki ta fita kafiri. Shi yasa da Allah ya tashi magana akan munafiki sai kawo kalmar wailun, amma farkon suratul ma'un ba a kawo kalmar wailun ba. Gashi kuma a farko magana ne yake akan kafiri. Ara'aita allazi yukazzibu bid-din, ya ma kare ta ranar hisabi ko, amma ba a ce marfa wailun ba. Fa zalika allazi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Allah ya bayanin halaye na kafiri, ba da ya taho zai magana munafiki sai ya ce fawailun, bone ya tabbata ga wannan mutumin da za mu yi bayanin siffofin shi ɗin nan, saboda mu gane haɗarin munafiki yana da yawa. Duk da yake mutum in ya tuba Allah yana karɓan tubansa, domin ci gaba da wannan ayan ta suratul nisa Allah ya ce illal ladina tabu wa aslahu.
إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما.
Allah ya ce illal ladina tabu, sai dai waɗanda suka tuba, wa aslahu, suka gyara aikin su, wa tasamu billahi, suka riƙe igiyar Allah, wa akhlasu dinahum. Ka sharuɗin akwai yawa. Kafin munafiki ya tuba Allah ya karɓi tubansa sai ya cika su. Ku duba da Allah ya jera abin: illal ladzina tabu wa aslahu wa tasamu billahi wa akhlasu dinahum lillahi. Abu huɗu.
Kafin munafiki ya kuɓuta daga shiga wuta, sai ya ɗebi abubuwa huɗu ɗin nan, inji Allah. Da farko ya tuba, wa aslahu, ya gyara aikinsa, wa tasamu billahi, kuma daga wannan lokaci har mutuwansa kada a same shi ya aikata wani aiki daga cikin siffofin munafikai. Wa akhlasu dinahum lillahi, sannan ya gyara zuciyarsa, ya zama duk aikin da zai yi yana yin sa ne domin Allah. Fa ulaika, to waɗannan munafikan, ma'al mu'minina, sun waye gari suna tare da masu imani. Wa sawfa yu'ti Allahu al-mu'minina ajran azima, su kuma masu imani da sannu Allah zai ba su lada mai girma a ranar tashin kiyama. Saboda haka idan mutum ya samu kansa cikin munafikai, to yana cikin babban haɗari, yana cikin babban masifa. Allah ya Ubangiji ka kare mu. To sai Allah ya faɗi siffofin munafikai guda uku daga wannan gurin har zuwa ƙarshen sura. Rabin suratul ma'un magana ne akan munafikai. Fawailun, bone ya tabbata ga munafikai. Yace lil musallina alladhina hum an salatihim sahun, ɗaya, alladhina hum yura'un, biyu, wa yamna'una al-ma'un, uku. An ba ma kafirai siffa uku, an ba mu munafiki shi ma siffofi guda uku cikin wannan sura. Kafiri Allah ya ce ara'aita allazi yukazzibu bid-dini, ɗaya kenan. Fa zalika allazi yad'u al-yatima, biyu kenan. Na uku, wala yahuddu ala ta'amil miskin. Ɗayan uku ɗin nan duk wanda ya same su kafiri ne tsantsa. Allah ka tsare mu. Ka yi shakkan tashin kiyama, shakka mutum in yayi cewa akwai ranar hisabi, wannan mutumin kafiri ne. Ya zama a zuciyarka ba ka ƙaunar riƙon maraya, to wannan ba ka da ragowar imani cikin zuciyarka. Na uku, ya zama mutum baya kwaɗayin ya zama ana taimakon talakawa, to wannan mutumin ba shi da ragowar imani. To da aka zo maganan munafiki sai aka faɗi nashi guda uku. Da farko dai sai aka fara da sallah, domin sallah ita ce mafi muhimmanci daga cikin ayyukan bayi. Awwalu ma yus'alu al-'abdu fihi anhu yawm al-qiyamati huwa as-salah. Ko mutum yana tashi a filin hisabi, abin da za a fara tambayarsa daga ayyukansa shine sallah. Idan sallan ta cika, to sai a dubi sauran ayyukan shi. Idan sallar ba ta cika ba, ba a ma waiwayan sauran ayyukan mutum. Ka kaddara mutum ya ba da zakka tsawon rayuwarsa, ya yi ta aikin haji, mai yiwa ya kai shekaru 50 ba fashi yana zuwa aikin haji da umara. Ka kaddara wannan mutumin ya tafi jihadi. Ka kaddara wannan mutumin ya kula da duka hakkoki da suke kansa. Wallahi duk ba za a tambaye shi ba. Da farko abin da za a tambaye mutum akai shine yaya sallah. Da zaran ta yi sai a ce to ku dubi sauran ayyukan. Da zaran ta ɓaci sai a ce ku tura shi wuta kawai, sauran ma ba su da kyau. Shi yasa Allah ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah tana hana mugun aiki. In dai sallah ta karɓu ga mutum, to sauran aiki sun karɓu. Amma in sallah ta ɓaci, wallahi duk sauran ayyukan mutum banza ne. Don haka yasa sallah Allah Maɗaukaki ya fara kawo ta da ya tashi siffanta miyagun ayyuka na munafiki. Fa wailun, bone ya tabbata, sai ya ce lil musallina, ga masu sallah. Yau maganar akan munafikai ne. Lil musallina, ga masu sallah. Kun ga siffa ɗaya daga cikin siffofi na munafiki. Munafiki yana sallah ko bai sallah? To amma ko ba kowane mai sallah ba. Allah ya bayyana mana ya ce allazina hum an salatihim sahun. Cikin Qur'ani Allah yakan kawo i'tirabi, wato yana magana sai ya katse, sai ya kawo ya bijiro wata magana kafin daga baya ya karasa abin da ya fara da shi. Amma da ya faɗi masu sallah, bone ya tabbata a kansu, babu i'tirabi, sai da Allah ya cika ta magana, saboda kada hankalinka ya kai ka tunanin cewa ai duk wani mai sallah bone ya tabbata a kansa. Wato wasu masu sallah ne na musamman Allah ya ce bone ya tabbata a kansu. Su wane ne? Su ne munafikai. Allazina hum an salatihim sahuna. Allahu akbar. Siffan munafiki ta farko, ka duba littafin Imam al-Qurtubi, tafsirinsa, mujalladi na 20, shafi na 211. Malamai da yawa cikin su akwai Abdullah bin Abbas, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai Abul Aliya yake cewa Kalmar an ya ce alhamdulillahi allazi qala an salatihim wa lam yaqul fi salatihim. Kai, mun gode ma Allah, mun gode ma Allah. Allah ya ce bone ya tabbata ga masu sallah. Suwaye? Sai Allah ya ce allazina hum an salatihim, bai ce allazina hum fi salatihim sahuna ba. Waɗanda suke rafkannuwa a sallah, bone ya tabbata a kansu. To rafkannuwa a sallah iri biyu ce: akwai rafkannuwa dangane da sallah, akwai rafkannuwa a cikin sallah. Wace rafkannuwa ake nufi? An ɗin nan ita ta ware mu, ita ta cece mu. Wallahi da bone ya hau kanmu duka. Li'annahu law qala, domin da Allah ya ce allazina hum fi salatihim sahuna, waɗanda suke rafkannuwa a cikin sallolinsu, lakanat fil mu'minina, da kowa ya shiga. Akwai wanda baya rafkannuwa? Sau nawa kake zuwa masallaci kaga liman ya tashi zai raka'a na biyar a sallan azhar, ayi ta tasbihi ko subhanallah subhanallah, ya koma ya zauna. Bayan an gama sallar ya sujudi sahwi. Me ake nufi da sujudi sahwi? Sujadan rafkannuwa, saboda ya manta, babu ya ce fa ne babu shi a gida. Allazina hum fi salatihim sahuna, masu imani ne waɗanda suke rafkannuwa a cikin sallansu, masu imani ne, don ba mutumin da zai tashi sallah bai rafkannuwa ba. Tun da an waye gari Annabi Muhammad ya yi rafkannuwa a sallarsa. Ko baka taɓa jin hadisi ba? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi rafkannuwa cikin sallarsa. Innama ana basharun mislukum, ni mutum ne kamar ku, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma hadisai da yawa sun tabbatar mana da zaran ka fara sallah, lokacin da idan ladan ya tashi kiran sallah, shedan sai ya rufa a guje, ya bar gari yana gudu. Ana gama kiran sallah, shedan sai ya dawo. Da zaran an taho za a yi, an yi sahu, za a yi sahu, ladan ya tada iqama, shedan sai ya ruga a guje. Ana gama iqama, liman ya yi kabbara, shedan sai ya dawo ya shiga. Kun ga ya nuna muku ta da kiran sallah da ta da iqama suna koran shedan, amma sallar ba ta koran shedan. Saboda haka da ka yi kabbara ka shiga sallah, ana so kafin ka fara sallah kai isti'aza. Fahimtar wasu malamai, malaman sunna, ka isti'aza: a'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ko ka nemi tsarin Allah daga sharrin shaiɗan, daga zunɗe da ke zuwa ya yi ma zuciyar mai sallah. To a cikin sallan nan sai ka yi babban rabo kafin ka gama, shaiɗan bai sa ka yi wani tunani ka dinga saƙan zuci ba. Shi yasa dole ne a samu mutum sai ya rafkanuwa a rayuwarsa, dole sai an samu. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an samu ya yi rafkanuwa cikin sallarsa, in ma ƙari ko ragi, dole sai an samu kayi ɗaya. Shine Abul Aliya yake cewa wal mu'minu qad yashu fi salatihi, mu'minu yakan yi rafkanuwa cikin sallansa. Wal farqu bayna sahawaini wadihun, bambanci tsakanin rafkanuwan munafiki da rafkanuwan mumini a bayyane suke. Yace fa inna sahwal munafiqi sahawu tarkin wa qillatu iltifatin ilaiha. Yace rafkanuwar munafiki bambancin ta da na mumini, shi munafiki rafkanuwarsa saboda tsabar shagala sai ya manta ma akwai sallah, har la'asar ta shigo bai yi azhar ba. Saboda tsabar son duniya bai damu da sallah ba, har rana ta faɗi bai la'asar ba. Saboda tsabar shagala da son duniya da rashin kulawa da addini, har shafaƙi ya ɓace bai yi magariba ba. Saboda tsabar shagala har ta kai shiga ya tafi hira, ta yiwu ma ya je gidan fim, ya dawo, ko ya zauna kallon CNN ko BBC, ko ya zauna kallon bidiyo, ya shagalinsa, ya kwanta ya bacci, sai an tashi da asuba ya ringa sallar isha. Ko kuma ka samu da gangan ikin sallar asuba rana ta fito. Kaga wannan rafkan nuwarsa a fili ne, sahawu tarkin wa qillatu iltifatin ilaiha. Me ya kawo rafkan nuwarsa? Rashin damuwa da ita, don haka bai waiwayawa game da ita, baya tunaninta. Fa huwa la yatazakkaruha wa yakunu mashghulan anha, baya tunanin sallah, kullum a shagali yake.
Ranka ya daɗe, lokacin sallah yayi fa. Ce haba, muna meeting. Meeting? Kuna meeting? Fa huwa mashghulun anha, ya shagala game da ita, ba ruwansa da sallah. Ka bari, bari mu gama, za mu haɗa su ai. To amma wannan maganar kafin in tsallake ta ya kamata in yi istidraki. Daidai ne idan wani abu muhimmi ya taho maka kai jam'u taqdimin ko jam'u ta'khirin, wannan sunna ce ta manzon Allah. Malamai kamar Bin Baz marigayi, shi cewa ma yayi da a ce mai tuya za ta fara tuyan kosai daidai sallar magariba, sai tana ganin in ta ce za ta bar tuyan nan, wato kosan zai lalace, kullun zai ɓaci, ko a'a mutanen da za su saya za su watse, mai yiwuwa matafiya ne sun tsatsaya. Sai ce to babu laifi ta jinkirta magariban zuwa ga isha, ta haɗa magariba da isha ta yi su. Amma kaga larura ce karɓaɓɓiya ko? Akwai wani abin da za a rasa na fa'ida ta rayuwa idan an yi jinkirin. Amma kamar mutum don an yi jinkiri ba za a rasa wannan fa'idar ba, don za a dawo a ci gaba. Saboda haka a dakata a yi sallah a ci gaba shi ya fi muhimmanci. Sai dai kuma mitin ɗin su ma iri-iri ne ko? Akwai mitin ɗin da ta yiwu yana da muhimmancin da ya kamata a ce an gama shi, kuma za a kai ga gama shi da kuma sauran lokaci da za a yi salloli biyu ɗin nan duka lokacin bai fita ba. To a taƙaice munafiki shine wanda ke rafkanuwa game da sallah, bai damu da ita ba. Abul Aliya ya ce wal mu'min idza saha fi salatihi, shi mu'mini idan yayi rafkanuwa game da sallarsa tadarakahu fil hali, nan take yana tunawa. Kana cikin sallah sai ka manta, sai ka tuna kai ai sallan nan ka shiga raka'a ta biyar, nan take ba sai ka zauna ba. Wajabarahu bi sujudi sahwi, kuma mutum zai gyara sallarsa da sujudar rafkanuwa. Kaga shi mumini idan yayi rafkanuwa cikin sallah nan take yana gyarawa. To shi munafiki rafkanuwarsa Allah bai gaya mana cikin Qur'ani yadda zai gyara ba. Ko akwai aya? Akwai hadisin? Rafkanuwar munafiki ana gyara ta? Da gangan ya ƙyale rana ta faɗi bai yi sallah ba. Gaya min hadisin da aka ce ya gyara wannan sallah, ka gaya mai. Malamai ne suke ƙoƙari su dan yi wa abin kwaskwarima a ce to babu laifi dai dan gyara kamar masaba ta malikiya, to babu laifin, amma ina aya ko hadisi? Babu. Mai imani idan yayi rafkannuwa an ce zai tilasta rafkannuwansa, zai gyara da sujudi sahawi. Da shi munafiki fa rafkannuwansa da ke kyalewa, akwai mutumin da saboda tsabar ganganci ya fi shekara 20 baya sallah, ko musulmi ne. Wani kuma dan shegantaka kullum sai ya zo kwanciya ce to bari haɗa su, sai ya kawo azahar, la'asar, magariba, isha duk sai jera, ce na yau sun samu, sai kuma gobe ko. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. To amma da yake shi munafiki ne, ba wannan ayar bata shafe shi ba. Alal mu'minina aka ce ko kitaban mawquta, munafiki bai da lokaci. Shi yana ganin duk sa'ilin da ya samu dama zai tattaro sallan yayi su, ya tarkata yayi su, mala'ika ya rubuta ce kai ma Allah duk zai karɓa. Ce sa Allah maɗaukaki ya kawo wata aya ta suratul nisa'i, aya ta 142, ya bayyana mana siffan sallah ta munafiki, ya ce innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum.
إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله، يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا.
Allah yake innal munafiqina yukhadi'una Allah, munafikai suna yaudaran Allah, wa huwa khadi'uhum, kuma Allah zai bai da yaudaran nan akan su. Kama tadinu tudanu, innamal jaza'u min jinsil amal, yanda kai haka za a ma. Ko duk mutumin da ya yaudari Allah to yaudaran nan za ta dawo kansa. Abinda duk kai kana ma kanka ne, in kai alheri kai ma kanka. Faman ya'mal miskala zarratin khairan yarahu wa man ya'mal miskala zarratin sharr. Duk abinda mutum yayi duniya yana ma kansa. In yayi sharri a lahira sharrin zai dawo kansa, in yayi alheri a lahira alherin zai dawo kansa. Allah ya ce munafikai suna yaudaran Allah Wa huwa khadi'uhum, zai maida yaudarar nan akan su. Yace wa idza qamu ila salati, in sun tashi za su tafi sallah, qamu kusala, suna tashi da nauyin jiki, da kasala, da kasala. Yura'una nasu, Allah ya ce suna nuna wa mutane sallah. In ma fa sun yi sallar, to suna yi ne don mutane su gani. Yanda zai yi ta a gaban mutane ba haka yake yin ta a bayan idanun mutane ba. An zo cikin masallaci zaka je yana karatu da tajwidi da menene, in ya zo ruku'u ya mimmiƙe, ya yi tutsu, ya babbokare, ya yi yane. An zo sujjada yana wawwarewa, yana sujjada da kyau. Amma wallahi in ba mutane a gurin, sauri yake maza ya fita. Wala yazkuruna Allah illa qalila, ba sa tuna Allah kuma a cikin sallah ma sai dan kaɗan. Sallan yana yin ta tunaninsa na ofis ko tunaninsa na kasuwa, to wannan shaddodin ko zan samu riba a kai ko zan faɗi, Allah dai ya sani. Har ya yi raka'a bakwai bai sani ba, yana sallar la'asar. Kaga da farko, wa idza qamu ila salati qamu kusala, in za su tashi sallan su tashi da nauyin jiki. Yura'una nasa, kuma in sun yi sallan suna yi ne don mutane su gani. Sannan kuma cikin zukatansu a sallan, wala yadhkuruna Allah illa qalila. Allah ya ce to waɗannan fawailul lahum, fawailul lahum, Allah ka tsare mu. Allazina hum an salatihim sahun. Shi sa Allah ya ce allazina hum yura'una, waɗanda suke nuna wa mutane sallah. Wallahi kai ƙoƙari ka gyara aikinka, ka gyara sallarka. Yadda za ka yi ta a gaban mutane, ka riƙa yin ta haka a bayan mutane, to ka kuɓuta. Abdullahi bin Abbas ya ce huwa musalli allazi in salla, mai sallah kenan wanda in ya tashi sallah din, lam yarju laha thawaban, baya yin ta don ya samu lada. Sallar baya yin ta don ya samu lada. Wa in tarakaha, in kuma ya bar sallan, lam yakhsha alaiha iqaban, bai tsoron za a masa azaba, bai damu ba, yana yin ta ne saboda ya saba ko saboda dama iyaye da kakanni an gada, shikenan. Dan nan watarku kufrun. Kuma mu kiyaye, muka bar sallah har lokacin ta ya fita, to mun shiga wani babban haɗari. Wallahi mu cire tunanin cewa akwai damar za mu sake rama ta, mu cire wannan tunanin. Meye hukuncin mutumin da ya bar sallah har lokaci ya fita da gangan? Don Allah mu waiwayi hadisan Annabi Muhammad. Kar mu ruɗi kawunanmu da cewa a'a, sallah haba, akwai sauran lokaci, wata mai zuwa ma zan iya haɗa su ai. Mu kiyaye yaya Annabi ya yi mana bayanin matsayin sallah. Wannan shine al'amari wanda yake gaskiya, domin waye ya kawo mana saƙon Allah? Shine Annabi Muhammad. Wani irin bayani ya yi mana game da sallah? To bari ku ji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah, faman tarakaha faqad kafara. Alƙawari tsakaninmu da mutane shine sallah kawai. Duk wanda ya bar sallah ya zama ne, ya zama kafiri kawai, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ne kai hadisin manzon Allah kuskure ma, faqad kafara, to kufrun duna kufrin, la kufrun duna kufrin, lakin ar-rasul sallallahu alaihi wasallam qad qala faqad kafara. Manzon Allah ya ce duk wanda ya bar sallah kafiri ne. To kuma ka koma bayyana cewa to ai wannan kafircin ƙarami ne da babba, ka tashi a lahira da ƙaramin kafirci a wuyanka, ai duk da haka ka bani ko. Sannan in muka koma gefen sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka duba littafin al-Musannaf na Imam Abdurrazzaq, Allah ya ji kansa, ka duba Muwatta na Imam Malik, kitabu Tahara, Sayyiduna Umar yake cewa amma la hazza fil islam liman taraka salata. Duk mutumin da ya bar sallah ba shi da rabo a musulunci, in ji Sayyidina Umar. La hazza fil islam liman taraka salata, babu rabo a musulunci ga wanda ya bar sallah. Abu Lu'lu'at al-Majusi, Allah ya la'ance shi, ya zo masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar ya fito zai yi sallah, ashe yana da wata barandamiyar wuka wanda ya ɗauki watanni yana mata yaɗi.
Ya taho da nufin ya kashe Sayyidina Umar, ya shiga sahu, Sayyidina Umar ya taho, jama'a ku tsaye da sahu, ya juya zai kabbara, ya taho ya daba masa wukan nan a ƙasan cibinsa sau uku, ya daba ya zari, ya caka ya sari ya zari, sai da ya daba masa sau uku. Jama'a suka yi cakansa, ya kai hannunsa dama hagu sai da ya soke mutane bakwai. Bayan ya gama da mutane bakwai kuma ya daba ma kansa sai kunar bakin wake. Sayyidina Umar nan take da ya faɗi, jini na malala. Idan ku ne a zamanin yanzu sai a ce maza a ɗauke shi a kai shi asibiti, sallar ma ba za a yi ba sai an jiya liman ya ƙare ko? Sai na Umar ya ce ina Abdurrahman bin Auf, ka zo ka ci gaba da sallah. Jama'a ku kiyaye, bayan sayyidina Abubakar akwai wanda ya kai Sayyidina Umar. Ya ce ina Abdurrahman bin Auf, ya ce gane, ce zo ka ci gaba da sallah. Aka ɗauke shi suka fita da shi waje, sallar ne sai da aka gama yin ta tukuna. Aka kai shi cikin ɗaki ya suma ya farfado. Da ya farfado abinda sahabbai suke fara gaya mishi shine as-sala ya amiral mu'minin, lokaci fa zai fita, lokaci fa zai fita, ba kai sallar nan ba. Sai ce amma la habba fil islam liman taraka salata, babu rabo a musulunci ga wanda ya bar sallah. Yayi yunkuri zai sallah sai ya sake suma, ga rana kuma za ta fito. Yana farfadowa kalmar farko da sahabbai za su gaya masa ita ce ya amiral mu'minina, lokacin sallan fa zai fita. Sai ce kai amma la hazza fil islam liman taraka salata. To kai kana jinyar wani mutum a asibiti, ya batun sallah, ya ce ku bari mana haɓa, in aka samu sauƙi duk sai a haɗa. Baka san akwai tazarce ba, baka san ciwon naka ko tazarce ba ne, sai an warke a rama. To wallahi da yawa suna da irin wannan tunani. Wani ciwon kai mai tsananin ya same ce ka bari dai sallar nan sai an jima, ina ciwon kai. A yau a nan bai faɗi yadda kai mai ciwon kai za ka yi sallah ba. Musulunci Allah ya ce wa ma ja'ala alaikum fi dini min harajin, aka ce kai sallah a tsaye in baka iyawa yi ta a zaune, in baka iyawa ka yi ta a kwance, in baka iya mayin alwalan ba wanda zai kawo maka dutsen da za ka yi taimama. Malamai suka ce ka yi ta da ishara, kar ka yadda sallah ta wuce matuƙar kana da hankali baka yi ta ba. Sayyidina Ali shi kuma ya ce man lam yusalli fa huwa kafirun, duk wanda bai yi sallah ba kafiri ne. Abdullahi bin Abbas shi kuma ya ce man taraka salata faqad kafara, wanda ya bar sallah to ya kafurta. Abdullahi bin Mas'ud shi kuma ya ce man lam yusalli fala dina lahu, wanda baya sallah babu addini a gunsa. Abu Darda'i shi kuma ya ce la imana liman la salata lahu, babu imani ga wanda bai sallah. In ka duba littafin Imam Muslim Kitabul Iman, aka tambayi Jabir bin Abdullah al-Ansari sahabin manzon Allah, ma bainal abdi wal kufri, Jabir ina bambancin tsakanin mutum da kafirci, me bambanci? Sai ya ce tarku salati, barin sallah kawai, da ya bar sallah ya zama kafiri. Don haka in ka duba littafin Imam Tirmidhi Kitabul Iman, Abdullah bin Shaqiq yake cewa lam yakun ashabun nabi sallallahu alaihi wasallam yarawna shay'an min al-a'mali tarkuhu kufrun ghayra salati. Shaqiq ya ce sahabban annabi ba su kasance suna ganin akwai wani aikin da zaka bar shi da zaran ka bar shi ka zama kafiri ba in ban da sallah. In ji Abdullah bin Shaqiq. Duk wani aiki daga cikin ayyukan musulunci yana da sauƙi, barinsa yana da sauƙi banda sallah. Su sahabban annabi a wajensu da ka bar sallah ka fita, an gama kawai. Kuma kullum jiddun ana neman Dr. Abdulaziz a asibiti. Saboda haka Imamu Hanbali Allah ya ji kansa da rahama, wato yake wata nasiha, ka duba as-salatu wa hukumu tarikiha shafi na 170. Wani littafi ne as-salatu wa hukumu tarikiha shafi na 170. Imamu Ahmad bin Hanbali yake cewa innama hazzuhum min al-islam ala qadari hazzuhum min as-salati, gwargwadon rabonka a musulunci gwargwadon rabo da ka samu a sallah, inji Imamu Hanbali cikin malaman sunna. Mazhaba huɗu ne ko fitattu sanannu, in aka ce Shafi'iyya, Malikiyya, Hanafiyya, sai a ce ne Hanbaliya. To shugaban mazhaba guda Imamu Hanbali, wanda ake kiransa Imamu Ahli Sunna, yake nasiha, yana cewa musulmai, gwargwadon rabo da kuka samu a musulunci yana daidai da gwargwadon rabo da kuka samu a sallah. Wa ragabatuhum fil Islami ala qadari ragabatihim fis salati. Gwargwadon kwaɗayinka masalla shine gwargwadon kwaɗayinka wa musulunci. Yace fa'rif nafsaka ya Abdallah, ya kai bawan Allah, ka san matsayinka wajen Allah. Ihzar an talqa Allah azza wa jalla wala qadara lil islam indaka. Kada a waye gari ka mutu ka tashi gaban Allah, musuluncinka ba shi da kima. Yace fa inna qadara al-islam fi qalbika ka qadri salati fi qalbika. Domin gwargwadon musulunci a zuciyanka shine gwargwadon sallah a zuciyarka. In ka ɗauki sallah da muhimmanci, yana nuna ka ɗauki musulunci da muhimmanci. In ka ɗauki sallah sako-sako, to haka nan musuluncinka yake sako-sako. Allah ka tsare mu. Sallar mumini, ta irin bayanin da muka yi ɗin nan za ku gane tana da bambanci da sallar munafiki. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yazkuruna Allah illa qalila. Allah ya ce munafiki in ya tashi sallah yana tashi da mutuwan jiki, da kasala, da nauyin jiki, yana kabbara Allahu akbar, yana hamma, kusala ko. Na biyu, Allah ya ce yura'unan nasa, suna yin sallan don mutane su gani. Na uku ya ce wala yazkuruna Allah, ba sa tuna Allah a cikin sallah. Yana tuna matansa, yana tuna ɗansa, yana tuna gida, air condition ɗin nan ya lalace, mota na ta yi faci, a tayin sun mutu. Yana tuna kasuwa ko. Wala yazkuruna Allah illa qalila. To yaya sallar mumini take? Kaga sallar mumini kenan ya kamata a samu in za ka yi ta kana kwaɗayi, kamar wanda aka kawo masa dage-dage, yana jin daɗi, zai ci miya mai daɗi ko kamar mutumin da aka kawo masa ganda, kamar mutumin da aka bashi visa zai tafi Saudiya. Ya kake ji? Ya kamata a ce baka da wani lokaci da kake da kuzari, kake jin ƙarfin hali da kuma ƙarfin zuciya irin lokacin sallah, don ka bambanta da munafiki. Don munafiki Allah ya ce wa idza qamu ila salati qamu kusala. To kai ko kar ka a same ka da kasala. Yana sallama yana gingidi, tahiyatu lillahi salawatu, can sai ya farka. To bari ku ga yadda sallar mumini take. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana bayani a cikin Silsilatu Sahiha, hadisi na 1421. Manzon Allah yake cewa uzkurul mauta fi salatika, ka tuna mutuwa a cikin sallarka. Kun ga sallar mumini in ya tsaya me yake tunawa? Mutuwa. Uzkurul mauta fi salatika, annabi ya ce ka tuna mutuwa a cikin sallarka. Wannan shine laƙani da ke bambanta sallar mumini da na munafiki. Domin munafiki baya tuna mutuwa, ina yake tunawa? Duniya. Shi yasa yake shagala. To kai ka tuna ne mutuwa. Sai annabi ya ce fa innar rajula idza zakara al-mauta fi salatihi, domin mutum in ya tuna mutuwa a sallarsa, la harra an yuhsina salatahu, wannan mutum akwai cancantar a ce sallarsa ta yi kyau. In dai zai tuna mutuwa cikin sallah, to wannan mutum akwai cancantar a ce sallarsa ta yi kyau. Sai manzon Allah ya ce wa salli salata rajulin, in za ka yi sallah to kai sallar mutum wanda la yazunnu annahu yusalli salatan gairaha, baya tamanin zai sake yin wata sallah bayan wannan, gani yake bayan wannan sallah mutuwa za ta cin masa. Manzon Allah ya ce to haka za ka dinga sallah. In kai azahar, kai sallan azahar ɗin nan da tunanin la'asar ba za ta same ka ba. Yaya kake ganin wannan azahar za ka yi ta?
Za ka kyautata ruku'inta, za ka kyautata sujjadanta, za ka kyautata rukunnanta da kuma sunnoninta da musahabbanta, domin fatan ta zamanto sallarka ta ƙarshe, ya zama aikinka na ƙarshe Allah ya karɓa. Duk mutumin da Allah ya karɓa aikinsa na ƙarshe a duniya, wanda mutumin makomansa aljanna. Ka tsaya kana za gairin magarubi alaihim wala ralin. To kaga shi kansa ma bai san me yake faɗa ba. Gairin magarubi, bai ma damu da sallan ba. Amma da kana tunawa wannan sallan ta yiwu ita ce sallah ta ƙarshe, don labudda akwai sallar ta ƙarshe. Ka san ta? Don ba mamaki ka mutu tsakanin azahar da la'asar, ko tsakanin la'asar da magariba, ko tsakanin magariba da isha'i, ko tsakanin isha'i da asuba. To ina laifi isha'in yau ka yi ta da kyau, ba mamaki daren yau shine na ƙarshe. Wannan yana tunkuɗa wasuwasi, in ji malaman sunna. Tunanin mutuwa a sallah yana tunkuɗa wasuwasi. Idfa'hu qadra al-istita'a, ka dinga tunkuɗa wasuwasi gwargwadon iyawarka. An san ba za ka iya ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cikin hadisi ingantacce, ka duba Sahihu Targhib, hadisi na 214, Sahihu Targhib. Manzon Allah ya ce innar rajula la yansarifu, mutum yakan gama sallan sai ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, wa ma kutiba lahu, amma ladan da aka rubuta masa a sallan gaba ɗaya bai kasance ba illa ushuru salatihi, face in ka kasa sallan kashi 10 ya samu kashi 1 ne kawai. In ji manzon Allah. Ya gama, to ya samu lada, ba munafiki ba ne, mumini ne. Amma ka san mumini yana waswasi a sallah, mumini yana waswasi. To amma saboda yawan waswasin da rashin kulawa da rukunnan sallan da ka'idojin sallan da mustahabbai da farillai da sauransu, da ya gama sallan sai Allah ya ce mala'iku nawa kuka rubuta? Ya ce kai, wannan a cikin 10 kashi 1 ya samu, kashi 1. To ya dai ƙoƙari, ya fi munafiki ko? Manzon Allah ya ce wa tus'uha, akwai wanda kuma kashi 1 cikin 9, ai ta abin nan, wato 9 cikin 10 yake samu. Wa sumunuha, wani kuma 8 cikin 10, wa subuha, wani kuma 7 cikin 10, wa sudusuha, wani 6 cikin 10, wa khumsuha, wani 5 cikin 10, rabi kenan ko? Rubuha, sulusuha, wani ya samu 1 cikin 10, abin nan, wani ya samu 2 cikin 10, 3 cikin 10, 4 cikin 10, 5, har dai wani ya samu rabi. Daga rabi Annabi bai faɗi wanda ya fi haka ba. Ya ce wa nisfuha, ba hadisin da Annabi ya ce yana samun kashi 3 cikin 4, ba hadisin. In ka samu kuma ka gaya min hadisin da mutum ke samun kashi 3 cikin 4, ko three quarter kenan na sallarsa. Wa ke samun kashi 3 cikin 4 na sallarsa? Babu hadisin. Annabi ya ce akwai wanda ke ƙoƙari ya samu rabin ladan sallah. Daga rabi manzon Allah ya shiru, saboda tsaban wahalan tsai da sallah. Wallahi Allah ka samu iya. Ta waɗannan siffofi Allah ya faɗa na munafiki, sai ya kawo siffa ta uku, ya ce wa yamna'una al-ma'un, wa wailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'una. Sai ya ce wa yamna'una al-ma'un, munafikai suna hana al-ma'un. Al-ma'un, menene al-ma'un? Akwai fahimtoci da dama akan wannan kalma. Cikin tafsirin Imam al-Qurtubi ya ce malamai sun kasa fahimtar su kashi 10, amma shi kuma sai kawo kashi 12. To bari mu ji kashi 10 ɗin nan. Menene al-ma'un? Da farko malamai suka ce zakka ne, wa yamna'una al-ma'un, domin duk inda Allah ya faɗi sallah zai kawo zakka. Wa aqimus salata wa atuz zakata, wa aqimus salata wa atuz zakata. Nan ya ce fa wailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Idan munafikai suna wasa da sallah, to wani aiki ne na biyu da munafiki ya kamata a ce yana wasa da shi? Zakka. Domin daga sallah sai ne zakka. Haka suka zo a Qur'ani, duk inda Allah ya kawo salat zai makala az-zakat, suna haɗe, in banda wasu wurare kaɗan cikin Qur'ani. Saboda haka da Allah ya ce wa yamna'una al-ma'un, malamai suka ce mafi cancanta a ce suna hana zakka, domin idan aka faɗi babban siffa ta munafiki ita ce sallah, to ya kamata a kawo siffa ta biyu, babu wani abin da ke bin bayan sallah ko illa zakka.
Musamman ma ai suratul Tauba akwai wata ayar da ta fassara, ta hada abin kashi biyu. Allah ya ce wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum.
وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله وبرسوله، إلا أنهم كفروا بالله وبرسوله ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون.
Fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum qarasa.
فلا توجبك أموالهم ولا أولادهم، إنما يريد الله ليعذبهم بها في الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون.
Allah ya ce wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum, babu abin da ya hana a karɓi sadaka ko zakka ta munafiki illa ga dalili. Kun ga wannan ayan Allah ya hada abu biyu ɗin nan, ya ce annahum kafaru billahi wa bi rasulihi, munafikai sun kafirce ma Allah, sun kafirce wa manzon Allah. Sai ya ce wala ya'tuna salata illa wa hum kusala, ba sa zuwa sallah face suna da kasala. Fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahuna kenan ko? To sai Allah ya ce wala yunfiquna illa wa hum karihuna. Kaga kenan fassaran wa yamna'una al-ma'un. Aya ɗaya ta hada su. Munafikai ba su zuwa sallah face da nauyin jiki, in sun ba da zakkato har in sun iya bayarwan ma to zaka samu suna bayarwa ne da kyamata da ƙin zuciya, rayukansu ba sa jin daɗi, tilas ta sa suka ba da wannan zakka. Wani malami ya ce da an ce za a iya ɓoye zakka kamar yadda ake ɓoye sallah, da munafiki ya ɓoye zakkan ma. To zakka dole sai ka bayar a fili kowa ya gani. Allah ya ce fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum inna ma yuridu Allahu liyu'azzibahum biha fid dunya ko wa tazhaqa anfusuhum wa hum karihuna wa hum kafiruna. Kada dukiyar munafiki da ƴaƴansa su baka sha'awa, Allah yana musu azaba ne da dukiyan a nan duniya. Munafiki yana samun dukiya, baya taimakon talakawa, baya ba da zakka, baya sallan ma sai da nauyin jiki. Kaga mutum yana wasa da addini, kar kai sha'awan addininsa, kar kai sha'awan ma dukiyar. Allah ya ce domin dukiyar nan azaba ce Allah yake musu da ita a nan duniya. Yasa da yawa za ka gani ‘ya'yansu sun zame makiyansu, ‘ya'yansu su ne manyan abokan adawa da su. Ɗansa na ƙoƙarin ya kashe shi, ko kuma ɗansa ya zama fasiki, domin dukiyar da a ce ba azaba ce Allah yake wa mai ita da wannan dukiyan ba, da ‘ya'yansa sun waye gari sun zame ‘yan ƙwarai. Da ya yi iya ƙoƙarinsa, duk da yake Allah shi yake hukuntawa, amma za a samu kana ƙoƙari ‘ya'yanka su samu tarbiyya, maimakon ka ɗauke su ka kai su nursery a London ko primary ko secondary, ina za ka kai su? Sai kai su Madina ko kai su Makka. Ko maimakon ka yi ƙoƙarin a ce ‘ya'yanka sun san shedan, za a same ka sahun gaba wajen ƙoƙarin ‘ya'yanka su san Allah. To sai ya zamanto ba ka da himma wajen addini, kai kanka ba ka da tunanin addini, ba ka da kuma tunanin ka taimaki addini. ‘Ya'yanka sun tashi da miyagun tarbiyya, kuma dukiyar tana ta zuwa. Wannan dukiya Allah ya ce mana inna ma yuridu Allah li yu'azzibahum biha fid dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafiruna. Allah ka tsare mu. Don haka fassarar alma'un ta farko malamai suka ce abin da Allah yake nufi da alma'un shine zakka. Munafikai ba su yin sallah sai da nauyin jiki, sannan kuma zakka suna hana a bayar, su ba su bayarwa sannan su hana a bayar. Misali, duk dukiyarka idan kana da 40,000 zaka ba da nawa zakka? 1,000 ko? Idan kana da miliyan 40 zaka ba da nawa zakka? Miliyan 1. To, miliyan 1 ya cire ya raba zakka, miliyan dubu sau dubu, ko wannan da yawa, miliyan 40 ko? Idan ko zai ba da zakka miliyan 1, garin nan sai an san ya da zakka, wallahi sai an sani. Mai miliyan 40 zai ba da nawa ne zakka? Miliyan 1. Idan ko za ka fidda miliyan 1 ka bayar zakka, to duk garin nan sai an san kana zakka. To a garin nan akwai mai miliyan 40 kuwa? Idan kana da biliyan 1 nawa za ka ba da zakka?
Allah ka shirye mu. Wannan ita ce fassarar Sayyidina Ali da Abdullahi bin Abbas da Imamu Malik, Allah ya ji kansa da rahama. Imamu Malik ya ce qala balagani anna qaulallahi, labari ya iso min cewa da Allah ya ce fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'un wa yamna'una al ma'un. Bari mu istidraki kafin in wuce, kar ku ce ba a fidda zakka a garin nan. Zakka Allah ya ba da dama kashi biyu wajen fidda ita, musamman da suke ba mu aiki da shari'ar musulunci. Yanzu in ka tafi jihar Zamfara, akwai kwamiti da aka nada musamman na karɓan zakka. Saboda haka musamman akwai wani amini na ana kiransa Umar Faruk, shine mas'uli musamman na taro zakka wurin masu kuɗi, manyan mutane wanda duk aka sani ya yi fice, yana da dukiya ya kai zakka, to kwamitin nan za ta bi shi ta karɓi zakka hannunsa. Allah ya saka musu da alheri. Amma nan ba a aiki da shari'ar musulunci, saboda haka babu hukuma da take tilasta mutane su ba da zakka. To don haka za su iya amfani da ayar da take cikin suratul Baqara, in tubdu sadaqati fa ni'ma hiya wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. Ko dai ku bayyana zakka ko ku ɓoye. Kaga mutumin da yake da wadata a wannan jiha din da yake ba amfani da shari'ar musulunci yana da dama ya ɓoye zakkansa, ba mai sani sai Allah. Ta haka sai a raba miliyan 1 baka sani ba. Ka san shi mutum in ba bashi aka yi ba bai san ana yi ba ko? Saboda kar ku ɗauka bayanin da muka yi ba a fidda zakka ne. Allah shi samu gani. Imamu Malik ya ce labari ya iso min, bi ma'ana malaman farko suna cewa da Allah ya ce fawailun lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'una wa yamna'una al-ma'un. Yace malamai sun gaya mana cewa wa yamna'una al-ma'un abin da ake nufi zakka ne. Munafiki baya sallah da daɗin rai, baya ba da zakka, kuma yana hana ma a ba da zakka din. Fahimtar Sayyidina Ali, sahabin Annabi, da Abdullahi bin Abbas da kuma Imam Malik. Allah ya ji kansa da rahama. To sai fassara ta biyu, al-ma'un sadaka, sadaqatul jariya, wanda fahimta ta Imam Zuhri malamin Imam Malik da kuma Sa'id bin Musayyib wanda shi ma malamin Imam Malik ne. Allah ya ji kansu da rahama. Munafiki baya kwadaitarwa a yi sadaqatul jariya. Za ka samu munafiki baya ba ma dan uwansa mai kuɗi shawara, wane ya kamata lokaci fa ya kai da za a ce masallatanmu na Jimeta, masallatanmu na Yola mun saya musu janareto, a'a mun gina hanyoyin nan da suka faffashe a garin nan, mun tona bohol a ƙauyukan mu mutane na wahala, ko mun dasa itatuwa, ko mun gina makarantun addini. Munafiki baya kwaɗaitar ma abokinsa mai kuɗi yayi haka, in ji Allah. Idan ma ya ji mai kuɗinsa ya yi yunƙuri gina bohol ko gina masallaci, ce ka amma wannan kai kana so ka gaya mutane kenan kana da dukiya ko za ka yi abin da ba mu yi ba, zai hana shi. Wa yamna'una al-ma'un, su suke hana alheri. Allah ya saka wa Murtala ya ku da alheri, Allah ya ƙara masa buɗe cikin dukiyansa, Allah ya yawaita masu hali irin nashi. Mutumin nan hannu ɗaya, shi yasa Bahaushe ya ce akwai mutum guda kamar gayya, mutum ɗaya tamfar gayya. Ban sani ba ko na yi kuskure, ko akwai wanda yake taimaka masa wajen ginin masallacin Dubeli? Akwai? To akwai ire-iren su fa da dama, suna nan da yawa masu kuɗi waɗanda suna da halin su gina masallatan, sai dai shaiɗan ya yi kaka gida cikin zukatansu, ba zai bar su ba. Shi kam Allah ya taimaka masa har ya gina wani abu. Kuna tsammanin wannan masallacin akwai ranar da za a waye gari ya bar samun lada? Wallahi har tashin kiyama. Duk sallan da ake cikin masallacin nan da ikon Allah yana samun lada. Duk wa'azin da za a yi masallacin nan yana samun lada. Sadaqatul jariya kenan. To munafiki yamna'uhu, ƙoƙari yake ya hana mai irin wannan himma din. Idan ya ji akwai wanda zai gina makarantar, kar ka yi islamiyya ba mun sani da can a gindin bishiya ake karatun allo. Mai gina mai masallacin nan ma shi kadai ya gina, mai sunansa Adamu Jire, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ƙara masa ikhlasi, Allah ya yawaita mana irin su. Kun gani a sha abin ma da yawa a Yola, duk masallatan kuma gina muku ake. To haka ake so, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya gina ma Allah masallaci walau ka mafhasi qutatin, koda kamar shekan tsuntsu ne, kamar ɗakin tsuntsu masallacin da kai, Allah zai gina maka gida a cikin ɗaki a gidan aljanna. Ku duba ku gani. Allah ka ba mu lada. Fasara ta uku aka ce alma'un ismun jami'un limanafi albaiti, wato suna ne da ya game duk wani abin amfani na gida, kal fa'asi wal qidri wan nari, kamar misali gatari, kamar tukunya, kamar wuta, kamar gishiri, kamar ruwa. Waɗannan su ne alma'un. Wa yamna'un alma'un, munafiki zaka samu yana rowa, yana ma makwabcinsa rowa. Da Allah ya taimaka mana da gatari, ce ba za a bayar din ba, baka zuwa ka saya, ko a ba mu ashana mu kunna, ya ce ba za a bayar ba. Banda tsiya da talauci mai muni, a ce wai ashana ba ku da ita a gida, ba za a ba ku ba. Wannan fasara Abdullahi bin Abbas da Abdullahi dan Mas'ud kenan. Fasara ta huɗu aka ce kullu manfa'a, duk wani abu mai amfani yana shiga kalmar alma'un. Malaman lugha haka suka fasara, kuma dogaro da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam masu yawa. Fasara ta biyar aka ce aro ne. Idan wani zo ce wani ba ni aro, matuƙar ba ka taba gwada shi ba ne, kaga ya bata maka abu, in ka hana shi to ka shiga wa yamna'un alma'un, ba ni aro ka bayar. Sannan na shida an ce duk wani alheri. Na bakwai taimakon ruwa, ko kuma kamar masu kiwo, idan misali mutum ya sayi wata fadama ko wani yanki mai dausayi, wani ya taho da shanunsa ko awakansa zai yi kiwo, kar ka hana shi, matuƙar ba ta aji zai maka ba. Na takwas malamai suka ce hakki ne, idan mutum yana da hakki a hannunka ya zo zai karɓa, sai ka hana shi, to ka shiga wa yamna'un ma'un. Na tara aka ce taimako ne, mutum ya zo wani taimaka min kaki, ka shiga wa yamna'un ma'un. Na 10 aka ce ruwa ne kadai, wanda duk aka ce sammu ruwa yaki, to shi ma ya shiga wa yamna'un ma'un. Abin lura shi taimakekeniya, in mutum ya ƙi to ya shiga ƙarƙashin wa yamna'un ma'un. Allah ka tsare mu. Akwai wata magana da Ikrima yayi wanda yana cikin tafsirin Imam Al-Qurtubi din, wato Ikrima Maula Ibn Abbas, aka tambaye shi man mana shay'an min al-mata'i kana lahu al-wailu, wato kenan yanzu ya Ikrima, idan wani ya taho ya roƙe ni in bashi gishiri sai na ki, ko in bashi ashana na ki, shikenan wailun ya tabbata a kaina, ko ba haka Allah ya ce ba? Sai ce a la, don an roƙe ka gishiri ko ashana wailun bai hau kanka ba in ka hana. Amma walakin man jama'a hunna, wanda ya hada abu uku, falahul wailu, wailu ta hau kansa, ya bar sallah, baya sallah, in ya tashi sallan yayi riya, ga bakin rowa. To wanda ya hada abu uku ɗin nan, wannan wailun ya tabbata a kansa. Allah ya sa ba ma cikin su, kuma Allah ya ba mu ladan karatun nan da muka yi. Za mu dakata haka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lallai ba shakka an yi babban mantuwa, tun da ya kai ga Lamido ya gina masallaci, kuma masallacin nan wanda ya kai aje a gani, inda Bahaushe ke faɗa. Wannan ya nuna cewa ana da jagorancin kirki, domin wannan jagorancin shi ya kawo ga ake samun mutane kamar su wanda ya gina wannan masallaci da kuma wanda ke gina na Dubeli. Kun ga wannan yana nuna muku kenan kamata kunu yuwalla alaikum, yadda kuke haka shugabannin ku suke, wato yadda halin ku yake ake shugabantar muku, wato shugaba. Idan ka samu mutanen kirki za ka samu shugabansu ya fi su kirki. To gaskiya wannan abin yabo ne kuma abin farin ciki ne, kasancewan Lamido ya gina masallaci wanda dai duk da yake akwai waɗanda suka ba da tallafi, amma nashi kuɗin da ke cikin wannan gini ya fi yawa. Muna masa addu'an Allah Maɗaukaki ya ba shi ladan wannan aiki da ya, kuma Allah ya saka masa da alheri, Allah ya saka ma duk wani wanda ke ƙoƙari irin wannan da alheri, kuma Allah ya ba mu kishin addini. Na'am.
الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. Shugaban yan agaji ya ce ana mai tambaya na farko yana cewa shin malam wai gaskiya ne tunda ana yi wa mamaci sadaka ko addu'a, to shin zai halatta a yi masa aikin hajji a musulunci?
Da Allah sako ina karanta wannan. Yake cewa
Shin wai gaskiya ne tunda ana yi wa mamaci sadaka ko addu'a, to shin zai halatta a yi masa aikin hajji a musulunci?
Wannan sunna ce ƙwarai, babu laifi, za a yi wa mamaci aikin hajji.
Wannan yana cewa Allah gafarta malam, menene hukuncin musulmi da yake hana a wuce da gawa a ƙofar gidansa, alhalin shi makwabcin makabarta ne, baya son a wuce da gawa a ƙofar gidansa?
Shi ma gawan ne in Allah ya yarda. Bai kyauta ba.
Wannan yana cewa a bayaninka da kai jiya akan falalan ruwan Zamzam, shin gaskiya ne idan mutum ya ɗebi ruwan Zamzam ya bar ƙasar Makka ya zama kamar sauran ruwa na duniya?
Wannan mutum ya yi tambaya mai kyau. Wato gaskiya in ka kasa bayanin da nake son yi akan Zamzam kashe uku ban yi ɗaya ba. Duk bayanin da na yi. Wannan yana ɗaya daga cikin hadisan da na so in ƙaryata tun a jiya, cewa ruwan Zamzam idan aka ɗebe shi daga Makka ya bar Zamzam ya zama ruwa. Wannan ƙarya ne, ba gaskiya ba ne.
Wannan yana cewa akwai wani arne da ya musulunta, yana da mata 10, duk sun musulunta da shi, to so ya zai yi?
Abu ne mai sauƙi, ya zaɓi huɗu, sauran kuma duk sai su rabu.
Wannan yana cewa ina neman ƙarin bayani game da madaran shayarwa, don na ji an ce akwai cuta game a cikin madara da ake ba wa yara. To shin malam zan ci gaba da ba wa yaro na ne ko kuma zan daina? Bi ma'ana zan daina ne ko kuma zan ci gaba da ba wa yaro na in yi imani komai daga Allah yake?
To an ce, kaga an ce, ni ko an ce ba zan tabbatar da shi ba ai ko?